ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi wa Allah godiya subhanahu wa ta'ala da ya ba mu ikon zama a yammaci na rana ta biyu na azumin Ramadana a wannan shekara ta 1447, wanda alhamdulillahi jiya mun faro karatu cikin Suratul Qalam, kuma mun tsaya a aya ta 40 daidai insha Allah.
16. Sai aya ta 16.
No?
Mun tsaya aya ta 16, za mu tashi ta 17.
Ta 16 ne?
Za mu tashi ta 17.
To. To, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. إنا بلوناهم كما بلونا أصحاب الجنة إذ أقسموا ليصرمنها مصبحين ولا يستثنون. فطاف عليها طائف من ربك وهم نائمون، فأصبحت كالصريم. فتنادوا مصبحين أن اغدوا على حرثكم إن كنتم صارمين. فانطلقوا وهم يتخافتون ألا يدخلنها اليوم عليكم مسكين. وغدوا على حرد قادرين. فلما رأوها قالوا إنا لضالون، بل نحن محرومون.
To, alhamdulillahi, a Suratul Qalam mun ji sura ce wanda Allah subhanahu wata'ala yake ma Annabi sallallahu alaihi wasallama albishir a cikin da'awa ɗinsa, wanda ya fuskanci matsala, cewa nan gaba in ya yi haƙuri zai samu nasara, maƙiyansa za su zamanto masoya a gare shi, kuma shine abin da ya faru. Wannan yana nuna mana akan cewa innaman nasru ma'as sabr. Duk abin da kake yi, idan ka yi haƙuri ka bi shi a hankali, za ka samu nasara. In dai baka yi garaje ba, za ka samu nasara. Idan ka yi garaje shine sai ka sare, kaga cewa abun babu nasara, sai ka bar shi. To musu mutanen Makka, sai Allah Maɗaukaki ba da misali da abin da ya same su, wato na asara. Allah ya jarrabe su a sakamakon cutar da Annabi sallallahu alaihi wasallama Da suke yi, Allah ya jarrabe su da fari. Mutanen Makka sun taɓa yin fari na shekara 7, wanda hatta kai ga suna cin ganye a sakamakon wato butulci da suka yi na cutar da annabin Allah alaihi salatu wassalam. To shine Allah ke ba da misali a wannan ayoyi da aka karanta ga sakamakon masu yin butulci. Butulci shine Allah ya baka, kai kuma sai ka dinga tunanin ba wanda zai amfana daga abin da Allah ya baka. Allah yana so idan ya baka, to wani ma kuma ya samu daga gare ka. Shi yasa idan kana roƙon Allah subhanahu wataala wani abu ya baka, ake so ka dinga yawaita yin sadaka, kai ma kana ba mu waɗansu da suke da buƙata a wajenka. Wannan zai sa shi ma Allah subhanahu wataala ya baka, kai da kake da buƙata a wajensa. Idan baka iya cirewa ka bayar, to kai ma yana da wahala ka samu. Shi sa maruwaci baya samun alheri. Idan kaga mutum yana bunƙasa, yana ci gaba, ba maruwaci ba ne. Amma duk inda maruwaci yake, to baya ci gaba. Saboda haka rowa musiba ce, rowa aba ce wadda ya kamata ka yi addu'a akan Allah ya yi maka ita. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam har addu'a ya koya ma al'ummarsa na yaƙan rowa. Allahumma inni a'udhu bika min al'ajizi wal kasali wa min al-jubuni wal bukhli wa min galabati daini wa qahri rijal. A cikinsu akwai yaƙi da rowa. Ka yaƙi rowa. Rowa yana hana alheri. An taɓa samun wani mutum a zamanin da ya je Makka yana ɗawafi, to sai kowa yana roƙon Allah buƙatunsa da suka dame shi. Shi babu abin da ya dame shi, ba talauci ne ya dame shi ba, amma shi maruwaci ne, baya iya yin alkhairi. Yana ganin ayoyin Alƙur'ani inda Allah yake magana kan alkhairin da mai kyauta yake samu, alkhairin da mai sadaka yake samu, shi kuma gashi yana da shi amma baya iya bayarwa. Sai yana ɗawafi yana roƙon Allah akan ya yaye masa rowa. Wani kuma sai ya ji shi yana addu'a yana roƙon a yaye masa rowa. Sai ce, akai kuma abin da kake roƙo kenan? Ya ce, baka ji abin da Allah ya ce ba ne? Wa man yuqa shuha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Waɗanda suka yaƙi rowar zukatansu, to su ne suke samun rabo a gurin Allah. Ka duba halin da al'umma suke ciki a ƙasar nan a sakamakon rowa. Al'umma da dama suna da wadata, amma ba sa iya cirewa su ba ma mabukata. Ka duba asarar da muke yi a Ramadana irin wannan a sakamakon rowa. Ka je ƙasashen Larabawa, ka ga irin yadda suke cin amfanin Ramadana a sakamakon kyauta. Ka je ka ga yadda ake shirya abin buɗe baki. Ka je Makka, ka je sauran ƙasashen Larabawa, ka ga yadda ake shirya abincin buɗe baki. A haɗa abinci mai lafiya, a gayyaci mutum ya zo ya ci. Kuna ga Makka yanzu gashi nan, magariba tana yi, za ga mutane unguwa-unguwa, masu kuɗi suna aiko yaransu da shimfiɗu, suna shimfiɗawa Ana kiran sallah kana zaune a masallaci, an shimfiɗa leda a gabanka, an zuba maka abinci. Haka buƙatan ka je ka sayi abinci. Shi so yake yi ya samu ladanka, ya san abin da zai samu a gurin Allah. Akwai waɗanda suke aikawa ma da Allah a samu musu wanda za su ci abinci. Yanzu kan aka tura ka je ka samu mutum biyar suka zo suka ci abinci, to za a baka ladanka na samun mutum biyar ɗin. Su ma da suka yadda suka zo suka ci abincin, za a ɗan ba su envelope. Za a ba su envelope. Gurin da muke da shi irin wannan Najeriya, ka zo ka ci abinci mai lafiya kuma a kawo envelope a baka, ana maka godiya da ka zo ka ci. Shi ya san abin da zai samu a gurin Allah subhanahu wata'ala. Ta amma mu nan ka duba ga idan Ramadana ya zo, guri kaɗan ka ake samun abinci yana zagayawa. Kaɗan ne daga cikin talakawa suke samun abinci. Mai ƙoƙari shi ne zai sayi dabino, yana bin mutane na rabawa, ƙwaya biyu, ƙwaya uku, shi ma ya cire dukiya ya yi ciyarwa. Duk wannan takidi ne irin na rowa. Ka je ƙasashe ka ga inda ake tashin mutum a gidansa, a gina masa gida sabo, kayan gidan na kwanciya a kawo sababbi, a kawo sababbi a sanya su. Ka duba inda suke rayuwa. Ba da nisa wannan su Morocco, su Algeria, duk suna irin wannan. A duba rayuwarsu, al'ummunsu da namu, ba za ka haɗa ba. A lissafin tsarin arziki na ƙasa mun fi su arziki, amma kuma mu Allah ya jarabe mu da rowa. Gani kake idan ka bayar ka yi asara ne. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce sadaka ba ta rage dukiya, sai dai ta ƙara ta. Sadaka ba ta rage dukiya, sai dai ta ƙara ta. Wannan labari da ake bamu a wannan ayoyi, wani mutum ne a ƙasar Yaman, wani dattijo, Allah hore masa gona mai albarka. Duk lokacin da za a yi girbi, mutane za su zo su taya shi girbi, ya ɗebi abinci ya ba su, ko ya ɗebi wani ɓangare na amfanin gona sai da talakawa, ko kuma wancan ɓangaren gaba ɗaya naku ne. Idan an girbe, ba gaba ɗaya ake kaiwa gida ba, akwai wanda yake ragewa a gonar a raba ma talakawa. To sai ya haifi marubuta. Wannan dattijo mai albarka, Allah sai mishi rasuwa. Da ya mishi rasuwa, ‘ya'yansa da suka gaji gonar su kuma marubuta ne. Shi dama haushi suke ji da babansu yake ba ma mutane amfanin gona, don mai ba za a ɗiba gaba ɗaya a kai gida ba? Shi ne Allah subhanahu wa ta'ala yake ba mu mutanen Makka da suke cutar da Annabi sallallahu alaihi wasallam, za su yi nadama irin nadamar da masu gona suka yi. Wace nadama ce maruwata masu gona suka yi? Shi ne Allah ke gaya mana, ya ce inna balawnahum kama balauna ashabal jannati. Muka jarrabe su Su mutanen Makka da suke cutar da manzo Allah da sahabbai, suke musu rowa, hatta su sayi abu abinci da kuɗinsu ma hana su ake yi. To sai Allah ya jarrabe su da fari na shekara 7, kamar yadda aka jarrabi waɗancan masu gona tun a zamanin Annabi Isa alaihi salam. Bayan Annabi Isa alaihi salam, kamar yadda Sheikh Malam Ahmad Gumi yake ba da bayani a cikin tafsirinsa Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an, ya ce wannan kissa ce wanda aka yi ta a bayan Annabi Isa alaihi salam. Allah sai jarrabe su, idh aqsamu la yasmunaha musbihina. Sai suka ce to bana idan za su yi girbin gona, asubanci za su yi, za su yi asubanci. Wala yastathnun, ba za su rage komai a gonan nan ba, su yi asubanci je su cire amfanin gonansu. Kafin wani talaka ya sa rai, sun gama kwashe amfanin gonansu sun kai gida. Amma ka je samun wani abu a gona, sai ka tarar da gona babu komai. To Allah Maɗaukaki subhanahu wata'ala bai ji daɗin irin wannan ɗabi'a ba. Kai kana son Allah ya baka, amma kuma baka son ka ba mu wani. Ana samun irin waɗannan mutane, tun kafin ka samu abu kana nema ne ba, amma ka shirya rowa, ka shirya rowa. Irin abin da yara suke ko, na samu abina, ba zan baka ba. Ya samu ne tukuna? In na samu abina ba zan baka ba. To kai ma baka samu ba tukuna, eh?
Na'am.
Amma kuma ba za ka bayar ba. Jama'a, ruwa masifa ne, Allah ka raba mu da ruwa.
Amin.
Suka ce ba za su rage komai ba. Fatafa alaiha ta'ifun min rabbika wa hum na'imun. To sai Allah ya aiko da gobara ta riga su sammako. Su sun shirya za su tafi da duku-duku, misalin lokacin sallan asuba sun fara aiki, sai gari ya waye. Kaga an saba girbin gonan can tsakar rana, to su kafin tsakar ranan sun gama kwashe amfanin gonansu. Abinda suka shirya kenan. Allah kuma sai shirya musu gobara ta cikin dare. Ita kuma gobarar za ta yi ta ƙare kafin su kuma lokacin tafiyansu ya yi. Ana ganewa? Su sun shirya za su tafi da asuba, Allah kuma ya shirya musu gobara a cikin dare wanda za ta cinye gonar kafin asuba. Allahu akbar. Allah madaukake ce wa hum na'imun, lokacin su bacci ma suke yi, lokacin tafiyan su girbi bai yi ba, suna bacci. Fa asbahat kasarim, sai aka waye gari ta zama ta ƙone, ta zama toka, gona ta yi baƙin ƙirin. Idan gobara ta afka ma gona, ƙone gonan take ƙurmus, musamman gobara ta masifa. Ruba gobarar kasuwar Singa da aka yi, da yake ta masifa ce, hatta kayan da aka kwashe ma bi take yi ta je ta ƙone. Wanda aka kwashe ma bi take yi. Saboda haka akwai gobara ta tsautsayi, akwai gobara ta masifa. To su wannan gobara ce aka musu Ta masifa. To da aka ta ƙone kurmus. Fatanadau musbihin. Lokacin tafiya girbi yayi. Ku tashi, ku tashi, ku tashi, ku tashi, kar ku makara, ku zo mu tafi. Allahu akbar. An gudu ala harfikum in kuntum sarimin. Ku yi maza ku zo mu tafi wajen girbi. An lallai dai kuna so ku girbe ba tare da an gan ku ba. Kar mu makara, mu yi sammako mu je mu yi girbi kafin a ankara. Fantalaku wa hum yatakhafatuna. Allah ya siffanta mana irin tafiyan ma da suka yi. Suna ma tafiya da babu daga kafa, ma'anan babu sauti. Tafiyar ma ta su mogalce, tafiya ce aka yi ta wato a ɓoye, kar ma a ji sawun takalmansu. Wannan ya fito daga gidansa, a ji mutum yana wucewa a leƙa ga kowaye. Sun shirya ma abun ko? Sun shirya ma rowa sosai. Allah ya siffanta mana. Allah ya rukulan halayum alaikum miskin. Kada ku bari mutum ɗaya miskini tak, ba miskinai da suke shiga a zamanin babansu ba. A'a, su a zamaninsu kar su bari miskini ɗaya ma tak ya shiga. Wa yamkuruna wa yamkurullah wallahu khairul makirin. Wa gadau ala hardin qadirin. Saboda haka suka yi sammako, suka yi azama, suka tafi wannan gonar tasu, suka yi iya ƙoƙarinsu, suka yi sammakon nan ba su makara ba. Sun yi kardado, sun yi kiwon wannan lokacin, ma'anan ba a yi misin ba, yadda suka yi fulanin ya tafi a haka, ba wanda ya makara ko da mutum ɗaya daga cikinsu. Falamma ra'auha qalu inna ladallun. Da suka ji suka ga gona ta ƙone ƙurmus, sai suka na ce, an kai, ba ita bace wannan, ba gonan mu bace, ba gonan mu bace, ba ita bace, ai mu gonan mu ai ta gama nuna ne kawai, wannan kuma gashi ta ƙone. Sai a fara zuwa a duba titin da gonan yake, a duba maƙota, wane ne maƙocinmu ne a gona? Duk suka yi sobe nasu, suka tabbatar da ashe gonar ce. Bal nahnu mahrumun, ashe su ne suka yi asara. Da suna ba gonarsu ba ce, yanzu kuma sai tabbata gonarsu ne, suka ce ashe mu ne muka yi asara. To Allah Maɗaukaki tsare mu da sharrin ruwa. Na'am.
قال أوسطهم ألم أقل لكم لولا تسبحون؟ قالوا سبحان ربنا إنا كنا ظالمين. فأقبل بعضهم على بعض يتلاومون. قالوا يا ويلنا إنا كنا طاغين. عسى ربنا أن يبدلنا خيرا منها إنا إلى ربنا راغبون.
كذلك العذاب ولعذاب الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون.
Na gani da suka ga gona ta ƙone ƙurmus, suka ce lallai mun yi asara, ashe mu ne masu asarar. Da muna jajantawa muna kunga gonar wani ko wasu ta ƙone ta yi ƙurmus, ashe tamu ce, ashe tamu ce gonar da ta koma toka. Ƙala ausatuhum, Musa idan aka aikata barna irin wannan daga baya kuma sai a zo ana neman a zame kai, ko ake neman kuma a zame kai. Sai wani daga cikinsu kuma sai ke cewa kun gani ko, daman sai da na ce muku me yasa ba za ku yi ambaci Allah ba, me yasa ba za ku kyautata ba? Eh? Qala awsatuhum alam aqul lakum laula tusabbihun, me yasa ba za ku tsarkake Allah ku yadda cewa Allah ne ba ku, kuma Allah zai iya sake ba ku wani ba? Yanzu imani kuma ya zo ko? An ga haza imani kuma yanzu ya zo, tunda aka yi asara to yanzu kuma za a fara tunanin yadda za a zama na Allah. San mafi yawancin mutane haka suke, lokacin da Allah jarrabe su to a lokacin ne kuma za a koma na Allah. Amma ana zaman lafiya to babu ruwansu da dokokin Allah, ba ruwansu da bin abin da Allah yake so, sai su dogara akan dabararsu. Doka dabararsu ce take ba su, dabararsu ce take kai su ga nasara. Allah shirya da mu. Qalu subhana rabbina inna kunna zalimin, suka ce tsarki ya tabbata ga Ubangijinmu, mu muka jawo, mu muka cuci kanmu, ga yanda babanmu yake yi, babu abin da ya rage shi, zai zo ya yi girbi, talakawa su zo su sa hannu, ana murna, abinci ya je gida, su ma talakawa su ɗan samu abin da suka samu su tafi da farin ciki. To mu yau mun zo mun ce ba za mu ba mu kowa ba, kowa ba zai amfana da dukiyarmu ba. To gashi Allah ya hana mu, ya karɓe. Wa aqbala ba'dhum ala ba'din yatalawamuna, sai suka koma kuma suna zargin junansu. Rayuwa ne kai ka fara ba da shawara, Kai ka fara ba da shawara. Ka san ko barayi aka kama, to in suka yi nadama kuma sai a fara zargin juna kuma ko?
Na'am.
Wani ka gani ina zaman zamana, ka zo sai mu shiga harkan nan, na ce in kace babu matsala, eh kace ba matsala. To yanzu kuma duk suna hannu kuma suna nadamar da ba za ta yi amfani ba. Yanzu su wannan nadamar suke a yanzu tana da wani amfani? Ba ta da wani amfani. Amfanin gona dai ya tafi gaba ɗaya, babu abun da suka ɗauka ba. San gobara idan ba ta masifa ba ce, ana ɗan samun abin da za a ɗauka ko a tsitsinci wasu abubuwa, ce to wannan bai ƙone ba a cire shi, wannan bai ƙone ba a ɗauka. Amma an ta gobara, an ta masifa ce, to babu abin da za a samu, ko leda ba za a samu ya rage ba. To shine aka koma wannan kuma nadama. Fa aqbala ba'dhum ala ba'din yatalawamuna, suka koma suna zargin kansu, wane kai ka jawo, wane kai ka ce kaza, kai ka ce kaza. Allah ya ce kadhalikal azab, to haka azabar Da aka yi mutanen Makka. Irin wannan abin da ya faru da mutane na Sana'a a ƙasar Makka. In tsallake ko? Qalu ya wailana inna kunna taghin. Suka ce ya kaitonmu, mu ne muka ƙetare iyakar Allah subhanahu wataala, wato mu ne muka yi karya ƙa'idar dukiya, muka karya ƙa'idar dukiya. Ita dukiya daman idan Allah ya ba mu marowaci dukiya, to ba za ta taimake shi ba, za ta halakar da shi. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce mai dukiya baya tsira sai in yana ungo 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 ungo. Hadithi ne ingantacce daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mai dukiya ya taskace dukiyarsa, ya hana kowa, ya ɗauka shi kaɗai aka bawa, to wannan dukiya ba ta tsira ba ce. Ita dukiya aka baka ba naka ba ne kai kaɗai. So da yawa Allah zai baka dukiya kai kaɗai a cikin danginka, kai kaɗai a cikin danginka. Saboda haka kai za ka toshe bukatun danginka, ‘yan uwanka da suke tare da kai, to kai ne mai warware musu matsalolinsu. Yanzu an san kai mai dukiya ne, an san wancan kuma ɗan uwanka ne, babbanka ne, ƙanin mahaifinka ne kowa, an san wancan yayanka ne, an san wancan ƙaninka ne, an san wancan shaƙiƙinka ne, sai kuma a gan shi a cikin matsala, ya je wani guri yana neman a taimake shi. Za a yi mamaki ko ba za a yi ba?
Za a yi.
Za a yi mamaki, saboda dukiyar da Allah ya baka domin ka taimaka ma danginka ne a karon farko kenan, ka taimaka ma danginka ne, ma'ana a karo na biyu kenan. Karon farko shine iyayenka da iyalanka. Yanzu idan iyalanka suka tafi neman taimako a wani guri, kuma kai an san kana da dukiya, za a yi mamaki ko ba za a yi ba? Za a yi mamaki. Wannan ba iyalan wane ba, wannan ba matar wane ba, wannan ba ɗan wane ba. Mataki na farko kenan tattare da iyaye. A ce iyayenka su je a gansu a cikin wani yanayi, kana da dukiya, a ga mahaifinka yana bakin kasuwa yana dako, za a yi mamaki ko ba za a yi ba? Yana dako, a ɗora masa kaya a amalanke ya tura, kuma kai kana da dukiya, za a yi mamaki. Kowa ya san dukiyarka ba ta da amfani, ba ta da amfani. Duk kana da dukiya, amma wa'inda ya kamata su amfana da dukiyar a matakin farko ma ba su amfana ba. To mataki na biyu shine ‘yan uwanka, ‘yan uwanka na zumunci, a gansu a cikin wahala, a gansu a cikin wani yanayi, kai kuma kana cikin wadata, ba mai ma kallon kana da imani, ba mai ma kallon kana da hankali, ba mai ma kallon mutumin kirki. Mataki na biyu kenan. Mataki na uku shine maƙotanka. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce bayi da imani. Aka ce wane ne? Ya ce mutumin da ya kwana a ƙoshe, maƙocinsa kuma ya kwana a cikin yunwa, bayi da imani.
Shi yana da dukiya, yana da abincin da zai ce kwana a ƙoshe, amma maƙocinsa da zai iya jin ƙanshin girkin gidanka ya kwana a ƙoshe da yunwa, baka da imani. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce in ka samu wata hidima, ka yi wata suya, Allah hore ma ka je ka soya nama gidanka na sha na sha da nama aka soya, ƙanshin ya tsallaka katangar makota, to ka bi su da nama ɗinka, ka bi su da nama. Manzo Allah sama ce ko miya ce aka yi a ƙara mata ruwa a ɗeba ma makota, ƙarshenta sun yi mai sun ji ƙanshi sanda ake soyawa. Idan ba ta da yawa a ƙara mata ruwa a ɗeba ma makota. Magabata suka ce makota gida 40 ya kamata su ci arzikinka. Wasu suka ce dama 40, hagu 40, suna da haƙƙin su amfana da dukiyar da Allah ya baka. To idan kana da dukiya a hannunka waɗannan ba su amfana ba, to ya nuna kenan dukiyar taka ba ta da amfani, ba ta da amfani. Mataki na gaba na uku, mataki na huɗu shine mutanen unguwarku. Mutanen unguwarku, duk unguwar take ɗaukan sunan unguwa ɗaya, waɗanda suke da wadata a unguwar, to haƙƙinsu ne su warware matsalolin mutanen unguwar. Shi sa a tsarin musulunci akwai mai unguwa, shine shugaban unguwa. Idan ɗaya daga cikin mutanen unguwar yana da matsala da tafi ƙarfin gidansa, tafi ƙarfin 'yan uwansa, sai a kawo ta wajen mai unguwa, a ce gidan wane akwai mara lafiya, ana son a kai shi asibiti, amma abin ya fi ƙarfinsa, abin ya fi ƙarfin 'yan uwansa, abin ya fi ƙarfin maƙotansa. Yanzu ya an kai ga mataki na nawa? Na huɗu kenan. Mai unguwa sai ya kira taro, ana ganewa, ya kira mutanen unguwar ya zama da su, maƙocinku ɗaya daga cikin mutanen unguwan nan ga larurar da ke kansa, ba zai iya warware ta shi kaɗai ba, ‘yan uwansa ba za su iya su kaɗai ba, yanzu an zagaya nauyin ya dawo kanmu, mai karo-karo mu taimaka mishi. Ana ganewa? Haka ba tsarin musulunci yake ba. Wuta ce babu unguwar, transformer ta lalace, sai a kira mutane a yi taro, to wannan mu za mu gyara makanmu ba, sai a yi karo-karo sai a gyara. Kwalabati ne ya karye, haka ba tsarin yake a musulunci ba. Gwamnati ba ta da wadatan da aikin da zai kawo nan. Idan mun jira gwamnati a kasafinta, karan da sai a shekara ba a yi ba, mu kuma mu muke cutuwa. Saboda haka sai a yi karo-karo gida-gida, kowane mai gida da gwargwadon ƙarfinsa, a yanka masa abin da ake so ya kawo. Wani gidan 500, wani gidan 10,000, gwargwadon ƙarfinsu, sai a haɗa sai a gyara, kowa ya tafi lafiya lau. Wanda ya shigo unguwarku ya san kuna da tsari, ya san kuna da haɗin kai. Mataki na biyar shine gari kuma gaba ɗaya.
Akwai mai gari. Yanzu abin ya fi ƙarfin unguwa, sai a kai ga mai gari. Mai gari kuma sai kira masu unguwanni na kowace unguwa. Unguwa nawa ce a garin? Unguwa bakwai. To ga wani mutum daga wancan unguwa, shugabansa mai unguwarsa ya kawo matsala ta mutum ɗaya daga cikinsu, ta fi ƙarfinsu, ta yanzu mu ake so unguwanni guda bakwai mu haɗa mu warware masa, mu warware musu. Ana ganewa? Ya shafi tarbiyyar 'ya'ya ne, ya shafi karatun 'ya'ya ne, ya shafi lafiyan 'ya'ya ne. To wannan sai a waye gari ana warware matsala. Idan wancan unguwar ta zauna lafiya, wannan unguwar ma za ta yi mai, za ta zauna lafiya. Wani yaro ne ake so a taimaka mishi, yana da basira, ya kamata ta makaranta, ba a iya ɗaukar nauyinsa, sai an haɗa kai gaba ɗaya. Idan yaron ya ka ɗauki nauyinsa, ya san mutanen garinsu ne suka ɗauki nauyinsa, ya je ya karatu, Allah ya taimake shi zama wani abu a cikin al'umma. Yanzu ya san mutanen garinsu ne suka ɗauki nauyinsa. Yanzu shi ya samu mukami, ya samu alkhairi, suwa zai fara tunawa? Eh? Mutanen garinsu. To jama'a, haka ake yi mataki-mataki har zuwa ga jiha, har zuwa ga ƙasa. Yanzu akwai matsayin da mutum ɗaya zai fitar da Najeriya kunya. Wani yaro ne karatun Alkur'ani ya tafi musabaka ta duniya. Wace makaranta yi? Wa ya ɗauki nauyinsa? Yanzu mahaifinsa da ɗauki nauyi, shi kaɗai ya ɗauki nauyin karatunsa, amma ya jawo ma unguwarsu daraja. Haka ne? Ya jawo ma garinsu daraja, ya jawo ma jiharsu daraja, darajar hatta kai ga ya jawo ma ƙasarsa daraja. Sai ka ji an ce ɗan Najeriya ne. Ya jawo ma Najeriya daraja. To haka idan aka samu wani fasiki, yaro ya lalace, ya zama kasun gurmin ɗan daba, ya shahara a duniya, za a ce ɗan Najeriya ne misali, ko ya ja ma Najeriya mai zubar da mutunci. To haka idan a unguwa ne ko gari yaro ya lalace zama ɗan daba, za ka ji ana ambata shi da wannan garin. Ga misali, kwanaki wani yaro Umar a Kano ya jagoranci 'yan daba, suka zo suka kashe kanwar mahaifiyarsa da 'ya'yanta guda shida a wata unguwa kusa da Ɗorayi, ana ce mata Ciranci, amma kuma Ɗorayin ce ta fi shahara. Da an yi magana an ce a ina kai wannan ta'asa, sai a ce Ɗorayi. A ina kai wannan ta'adi, a ce Ɗorayi. Sai ga mai unguwar Ɗorayi ya je gaban sarkin Kano, ya ce shi fa yana neman haƙƙin mutanen unguwarsa. Ya za a yi ɓarna a unguwar Ciranci, a zo ana cewa a Ɗorayi? Ana ganewa? Yanzu da bajinta ya yi a ɗan Ciranci ne, aka ce a Ɗorayi, ɗan Ɗorayi ne, zai magana? Ashe ba wanda yake son a raba shi da abu na sharri. Saboda haka yan uwa, haɗa kai ake yi. Tunda Allah ya halicci duniya, bai taɓa yadda a zauna a yi rayuwa na ba taimakekeniya ba. Lakum dinukum waliya dini, kowa ya tare kasa. In mutane suka koma kowa na harkarsa, to lalacewan al'umma ya taso. Shine abin da muka samu kanmu a ciki a yau. Kowa ya kansa kawai ya sani, kowa gidansa kawai ya sani. Idan makaranta za ka biya, 'ya'yanka kawai za ka biya. Idan faɗa za ka yi, 'Ya'yanka kawai za ka yi faɗa. Idan aka samu lalatattun 'ya'ya, to nakan za su tsira? Ba za su tsira ba. Idan aka koma ana wannan rayuwa irin wannan ta kowa ya ci gashin kansa, to alama ce ta al'umma ta ɗauko wato lalacewa. Saboda haka Allah maɗaukaki ya ba da misali ga mutanen Makka ga abin da mutanen wato ƙasar Sana'a cikin ƙasar Yaman suka aikata na rowa. Saboda haka rowa tana da illa, rowa tana da masifa, rowa tana ruguzarwa. Mataki na ƙarshe shine matakin musulunci. Gwargwadon ba da gudunmuwanku ga musulunci, gwargwadon yadda musulunci zai ɗaukaka. Yanzu da za mu ɗauki siffa ta musulunci a yau, mu ɗauke shi a matsayin mutum, wace irin riga yake sawa, wace irin mota yake hawa, wani irin gida yake kwana a ciki? Kun fahimci magana ta? An za mu siffanta musulunci da mutum mai kuɗi ne ko talaka ne? Musamman musulunci a Najeriya. Musulunci a Najeriya talaka ne ko mai kuɗi ne? Yana hawa motar na mai kifta ido, ta harba nan, ta harba nan, yana da irinta? Yana da gida bene, hamshakin bene da komai da komai a ciki, yana da shi? Ba da shi. Inda musulunci Najeriya zai bayyana a siffar mutum a yau, to zai bayyana ne a cikin talakawa, saboda har yanzu shi ma da bara yake ci. Yanzu nan aka muka yi sallah, me muke zagayawa da shi? Kwando. Fi sabilillahi nawa ake sawa? 5,000 ko? Ana sa 5,000? Da kuka shiru. Ana sa 2,000? Ana sa 500? Ba ku faɗa ba ko? Da wanda ake sawa a kwandon musulmi fi sabilillahi musulunci da fi sabilillahi musulmi mai bara bakin ƙofa, akwai bambanci? Eh?
Babu.
Ba bambanci. To ashe musuluncin da zai tashi a yau a cikin talakawa zai tashi, a cikin talakawa zai tashi, saboda shi har yanzu shi ma taro da kobo ake ba shi, ba a masa kasafi ba, ba a ware masa cikin abin da aka samu na ɗaukaka darajar shi ba. A Najeriya ne haka muke a yau, wanda Allah ya haskaka zuciyarsa shi yake iya shirya dukiyarsa yau musulunci aiki. Amma al'umma gaba ɗaya ba su fahimci muhimmancin, kaɗan ne suka fahimci muhimmancin a cire dukiya a yi wa musulunci aiki. Amma idan ka je waɗansu ƙasashen, ka je Saudiya yanzu ka gani musulunci a Saudiya yanzu, ai shi ma kicima ne ko? Inda zai sa riga ya bayyana yadda kowane mai kuɗi yake bayyana a Saudiya, haka musulunci zai bayyana. Bai rasa komai ba, bai rasa komai ba, yana da gata, ana masa komai. A Saudiya yanzu idan malami ya buga littafi, hukuma ta karɓa ta duba ta ga yana kan tsarin sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallama, zai amfana da ɗalibai, za ta ɗauki nauyin bugawa. Kuma shi wanda ya zauna ya ɓata dare ya rubuta, za a masa kyakkyawan alheri domin a ba shi ƙarfin gwiwa.
Misali kenan, yanzu a Najeriya an ka rubuta littafi, waye mai bugawa? Kai za ka nemo inda za ka buga. Saboda haka a ƙasar nan musulunci yana cikin talakawa. Gina masallaci, Saudiya su suke gina masallaci. Ko wannan da muke ciki, asalin ginin ai su suka gina mana. Sun gina masallatai a ƙasarsu har sun fara fita waje, ƙasashen duniya ana ginawa. Ana ginawa. Na taɓa ganin wani, akwai masallaci na taɓa yin sallah a Makka. Masallaci ne haka madaidaici mai kyau, bai fi rabin wannan masallacin ba. Muka yi sallah da wani dattijo, ina sahun gaba, sai zo yana magana da liman ɗin, yana ta faɗa, yana yanzu haka za a mun, haka za a mun. To shi limamin muna hira da shi, dattijon ya zo, sai na ba su guri. Bayan ya tafi sai muka ci gaba da hira da shi liman. Sai ce, a wannan dattijo me ya faru? Ya ce a shi gina masallacin nan, amma yanzu yana son yi renovation, sai aka hana shi. Gwamnati ta ce ita za ta yi, ya nemi inda zai sa dukiyarsa. Ya yi na farko an ba shi dama, yanzu ba za a ba shi dama ba. Shi ne ke ta faɗa, ya za masa haka, ya za masa haka. Wadda haka su a wadace suke. Musulunci yana da tagomashi, yana da wato gata. Ɗan uwa masu girma, to wannan shine makirci na sharrin rowa. To sai suka ce asa rabbuna an yubdilana khairan minha inna ila rabbina ragibuna. Su ma yanzu sun yi dama, saboda suna sa rai tunda sun gyara zukatansu, sun cire rowa, yanzu suna sa ran Allah zai ba su, su ma su bayar. Ashe idan kana rowa, Allah ba zai baka ba, zai takura ma kai ma, ba za ka ji daɗin arzikinka ba, ba za ka more ma dukiyarka ba. Amma kana alheri, albarkacin addu'o'in mutanen da ke ma alheri ma ya isa ka samu alheri gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Idan ba ka ƙyashin cirewa, to Allah shi ma haka zai ɗauka yana baka. Allah ma ce, Allah maɗaukake ce, kazalikal azab wal azabul akhirati akbar law kanu ya'lamun. To haka irin wannan azaba take. Idan mutane suka doge da irin haka, to azabar da za a musu a lahira kuma tafi wannan. Idan kai rowa, ka ƙi alkhairi, a azabtar da kai da dukiyar taka, kuma azabar da Allah zai maka a lahira kuma tafi wannan. To Allah ka yaye mana rowa, Allah ka sa mu fita daga cikin sahun marowata. Allah ya taimake mu. Nan za mu tsaya insha Allahu. Idan Allah kai mu gobe, za mu ɗora daga inda muka tsaya.